Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 20 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiya. Ga takaitattun labaran a yau tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Femi Falana ya ce Tinubu ba zai iya dawowa da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers 27 kan kujerunsu ba. Philip Shaibu, mataimakin gwamnan jihar Edo, ya ce an daina turo wa ofishina kuɗaɗen gudanarwa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gabatarwa da majalisa sabbin naɗe-naɗe a hukumar zaɓe ta KANSIEC. Hukumar NSC ta ce ƙarancin takardun kuɗi na tunzura 'yan Najeriya. 'Yan sandan jihar Adamawa sun kama wanda ya kashe ma'aikacin kotu a jihar. Wasu 'yan bindiga sun sace sarki da fadawansa a jihar Taraba. Cikakkun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. A yayin da ake ci gaba da mayar da martani kan tsoma bakin shugaba Bola Tinubu kan rikicin da ya dabaibaye jihar Rivers, lauyan kare haƙƙin bil'adama Femi Falana ya ce shugaban ƙasar ba zai iya mayar da 'yan majalisar dokokin jihar su 27 da ke fuskantar takaddamar sauya sheƙa ba. A cikin wata sanarwa a ranar Talata, Falana, babban lauyan Najeriya mai ƙwarewar san, ya ce tilas ne a kodayaushe tsoma bakin shugaban ƙasa ya kasance bisa tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa. A cewarsa, tuni aka ayyana kujerun 'yan majalisar a matsayin wanda babu kowa kamar yadda doka ta yi tanadi. Har ila yau, ya zama wajibi INEC ta gudanar da zaɓen da zarar an soke umarnin da babbar kotun tarayya ta bayar a ranar Juma'a da ta gabata. Ya ce 'yan majalisar da ke riƙe da madafun iko za su iya riƙe kujerunsu ne kawai idan sun tabbatar da cewar jam'iyyar siyasar da suka ci zaɓen a ƙarƙashinta da ta rabu gida biyu ko fiye da haka. Mataimakin gwamnan jihar Edo Philip Shaibu ya ce bai samu wani kason kuɗi na ofishinsa ba a cikin watanni 6 da suka gabata, inda ya ce yana gudanar da ofishin ne bisa sadaukarwa ta ƙashin kai da kuma masu fatan alkhairi. Ya bayyana hakan ne a wajen ƙaddamar da sakatariyar ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Edo a birnin Benin. Ya ce da ya ƙara yin fiye da hakan, amma akwai takun saƙa tsakaninsa da gwamna Obaseki na tsawon watanni 6, al'amarin da ya sa ba a ba da kuɗin tafiyar da ofishinsa ba. Shaibu ya ce ɗan takarar gwamnan jihar Edo ne a shekarar 2024, inda ya yi alkawarin ci gaba da gwagwarmaya da kafafen yaɗa labarai waɗanda suka ceci rayuwarsa a ƙarƙashin sojojin kafin dawowar mulkin dimokuraɗiyya a shekara ta 1999. Gwamna Abba Yusuf na jihar Kano ya miƙa jerin sunayen mutane takwas da zai naɗa a matsayin mambobin gudanarwa na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ga Majalisar Dokokin Jihar domin tantancewa. Kakakin Majalisar Alhaji Ismail Falgore ya karanta wasiƙar Yusuf a zaman majalisa a ranar Talata a Kano, ya kuma umarci waɗanda aka naɗa da su bayyana a gaban 'yan majalisa domin tantance su a ranar Alhamis. Haka zalika, gwamnan ya kuma tabbatar da jerin sunayen ƙarin masu ba da shawara na musamman guda 10 ga majalisar domin tabbatar da su. Falgore ya miƙa jerin sunayen ga gwamnatin majalisa kan al'amuran zaɓe. A wani ɓangaren, kwamitin majalisar kan kasafin kuɗi ya miƙa rahotonsa kan kasafin kuɗin shekarar 2024 ga majalisar. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya da Babban Bankin Najeriya CBN da su lalubo hanyoyin magance matsalar ƙarancin naira da 'yan Najeriya suke fuskanta a halin yanzu. Ƙungiyar ta NLC ta ce rashin mutunta gargaɗin daga CBN da gwamnatin tarayya na nuna cewa da gangan suke tunzura 'yan Najeriya. Ya bayyana ƙarancin a matsayin abin kunya, yana mai cewa uzuri ba zai ƙara karɓuwa ba a kan matsalar. Shugaban NLC Joe Ajaero, wanda ya yi wannan gargaɗin a Abuja a wata ganawa da manema labarai, ya ce an ƙure haƙurin 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewa babu wata gwamnatin da ke jawo wa 'yan ƙasarta irin wannan matsalolin, kuma tana sa ran su yi shiru na tsawon lokaci. Kuna sauraron labarai daga Zinariya TV Plus da ke kan manhajar YouTube. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wani mai suna Linus Dimas, ɗan shekara 43 da ke zaune a Kuga Mahura Jibir a ƙaramar hukumar Mayo Belwa Ana zargin Dimas da ƙin karɓar sammacin kotu da ma'aikacin kotu Nasarawa Jeren Yauba Usman ya kai masa. Sai dai a wani yanayi mai tada hankali an rawaito wanda ake zargin ya daɓawa Usman wuƙa da dama, wanda hakan ya janyo masa mummunan raunuka. Bayan an garzaya da shi asibitin, ma'aikacin kotun ya rasu. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Suleiman Nguroje, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Talata, ya ce kwamishinan 'yan sanda Afolabi Babata ya bayar da umarnin gudanar da sahihin bincike kan al'amarin. Alamu na nuni da cewa babu wani tanadi da aka tsara na ƙidayar yawan jama'a da gidaje na shekarar 2024 a cikin ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2024 na Hukumar Ƙidaya ta Ƙasa. Mambobin kwamitin Majalisar Dattijai kan kasafin kuɗi sun kaɗu a ranar Talata lokacin da aka sanar da halin da ake ciki. Shugaban kwamitin Majalisar Dattijai kan ƙidaya, Sanata Abdul Ningi, ya sanar da 'yan majalisar game da al'amarin a lokacin da yake gabatar da rahoton kasafin kuɗin hukumar ƙidaya na shekarar 2024 ga kwamitin tattara bayanai. Ya shaida wa kwamitin cewa idan ba a samar da kuɗin ƙidayar a cikin kasafin kuɗin ƙasa ba, ƙasar nan za ta yi asarar kusan naira biliyan 200 da hukumar ƙidaya ta ƙasa ta kashe wajen aikin kawo yanzu. Sai dai ya bayyana wa kwamitin cewar hukumar za ta bayyana yau Laraba tare da bayanan nawa suke buƙata don gudanar da ƙidayar jama'a a shekarar 2024. Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin kammala aikin gyara ajujuwan karatun ɗalibai da take gudanarwa yanzu hakan a makarantu guda 120 kafin a koma makarantu domin ci gaba da zangon karatu na gaba. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, ne ya bayyana hakan a ranar Talata lokacin da ya kai wata ziyarar bazata wasu makarantun da ake gudanar da waɗannan ayyuka. Manufar ziyarar, a cewar kwamishinan, ita ce dubawa tare da tantance nagartar ayyukan da ake gudanarwa da kuma tabbatar da cewa 'yan kwangila za su iya kammala aikin a lokacin da aka ware aikin kafin ɗalibai su koma makarantunsu. Yayin da yake yabawa da yadda aikin ke gudana, jim kaɗan bayan kammala zagayen, Doguwa ya ce gyaran makarantun wani ɓangare ne na cika alkawarin da gwamna ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano na farfaɗo da martabar ilimi a jihar Kano. Sai dai ya buƙaci da a gudanar da aiki na musamman a makarantu masu buƙata ta musamman ta Tudun Maliki, wanda zai sauƙaƙa wa ɗalibai zirga-zirga da kuma koyon karatu. Ya kuma ƙara da cewa wannan ba ita ce ziyarar farko da muka kai domin duba yadda waɗannan ayyuka ke gudana ba. Yana mai ƙarawa da cewa sun yi hakan ne domin yin nazari akan gyare-gyaren da ake gudanarwa. Kwamishinan ya ce yayin wannan ziyara an sa 'yan kwangila su gyara wasu abubuwa da aka gano cewa ba za su yi ƙarko ba tare da ƙara kuɗaɗe a wuraren da ake da buƙata gudun kada a yi aikin baban giwa. Ga duk wanda ya ga yadda ake wannan aiki zai ga cewa aiki ne ake yi mai nagarta kuma ba almundahana a ciki, kuma ba daɗewa za mu kammala wannan ayyukan baki ɗaya. Kwamishina Doguwa ya kuma ƙara da cewa ya zuwa wannan lokaci an kammala wasu daga ayyukan kuma ana dab da ƙarasa sauran da ake yi yanzu. Sannan bayan nan za a fara sabbin ayyuka da za su samar da kyakkyawan muhallin ƙara karatu ga ɗalibai. Makarantun da kwamishina ya ziyarta sun haɗar da makarantar firamare da ƙaramar sakandare da ke unguwar Gandun Albasa, makarantar kurame da ke Tudun Maliki, Gwamnan College a unguwar Ƙofar Nasarawa, First Lady College da kuma makarantar sakandaren 'yan mata da ke Jogana. Ayyukan da ake gudanarwa a makarantun sun haɗar da ginin katangu domin ba su kariya, gyaran ajujuwa da rukunan ajujuwa da suka lalace tsawon shekaru, ginin ɗakunan taro a wasu, samar da kujeru da teburan zama da kuma gyaran ɗakunan gwaje-gwaje. Hakan nan kwamishinan ya tsaya a makarantar nan da ake kula da kuma koyar da yara daga arewa maso gabas waɗanda rikicin Boko Haram ya ritsa da su domin duba lafiyarsu da kuma alƙawarin ci gaba da ba su kulawar da ta kamata. Kuna sauraron labarai daga Zinariya TV Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Fufule na yankin ƙaramar hukumar Yorro ta jihar Taraba, inda suka sace mutum 23, ciki har da basarake mai daraja ta biyu da fadawansa. Lamarin ya afku ne a ranar Talata da daddare, inda 'yan bindigar masu yawan gaske suka shiga garin tare da kewaye shi. Wani mazaunin garin ya shaida wa BBC cewa ba san adadin 'yan bindigar da suka shiga garin nasu ba saboda yawansu. Ya ce sun shiga cikin dare suka ɗauki na ɗauka suka bar na bari, kuma a cikin waɗanda suka ɗauka baya ga basarake da dogaransa akwai limamin masallacin Juma'a da fastoci.
Da fastoci biyu da kuma sauran jama'ar gari. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun fasa shaguna tare da satar kayan abinci da abubuwan sha. Ba wannan ba ne zuwansu na farko ba, wannan shine karo na huɗu da suka je garinmu, in ji mazaunan garin na Fufule. Tuni dai rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar ta Taraba ta ce ta fara bincike tare da neman mutanen da aka sace. Mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Usman Jada ya ce suna samun labarin abin da ya faru nan da nan kwamishinan 'yan sandan jihar bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tura wani sashe na musamman na jami'an su waɗanda ke kula da masu satar mutane domin su je garin da kuma bin sawun 'yan bindigar. Ya ce an baza ma jami'an tsaro a jejin domin neman mutanen da aka sace, amma har yanzu ba mu ji komai ba, a cewarsa. Jama'ar garin na Fulfule dai sun ce duk hare-haren da aka kai musu sau uku a can baya, wannan shine mafi muni da ya tayar da hankali, kuma sun yi kira da a girke musu ƙarin jami'an tsaro a yankin. Matsalar tsaro a Najeriya dai na ci gaba da zama ruwan dare gama duniya, musamman ta masu satar mutane domin kuɗin fansa a yankunan arewa maso yammacin ƙasar da kuma wasu yankunan na arewa maso gabashin ƙasar. Kuma duk ƙoƙarin da gwamnatin tarayyar ƙasar ta ce tana yi don kawo ƙarshen wannan matsalar har yanzu ba ta sauya zani ba. Menene ra'ayinku game da wannan batun? Muna jiran ra'ayoyinku. Ƙarshen labaran kenan ne, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafar mu ta Facebook, Instagram, TikTok da kuma YouTube. Ku kasance da Zinariya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.